بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kadarta haɗuwanmu a wannan majalisi mai tarin albarka na Kitabu Tauhid. To, kamar yadda aka yi sanarwa, wasu daga cikin 'yan uwa sun ga sanarwa a saman wayoyi cewa muna da babban bako, babban abokin gwagwarmaya, ɗan uwa Abdulmalik, malami ne mai karantarwa, ya zo ziyara daga garin Yamai. To, ganin dama ta samu, sai muka ce bari mu yi amfani da dama, insha Allah ta'ala ya dan gabatar mana da abin da ya sauƙaƙa domin mu amfana ga baki ɗaya. Da haka dan uwa Abdul Malik, bal yatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Uthman bin Affan a masallacin STM a wannan garin mai albarka na Zinder da Magaram, ba don komi ba sai don tunatar da kawunan mu al'amarin da ya shahi addininmu na musulunci. Kamar yadda malam ya gabatar, Allah ya ƙaddara haɗuwarmu. Zan iya cewa ni da malam wannan shine karo na farko da muka haɗu, amma haɗuwa ta ido da ido, amma haɗuwa ta zuciya da zuciya, haɗuwa ta ruhi da ruhi, wannan a koda yaushe tana tare. Shi yasa lokacin da na haɗu da malam, ban san lokacin da na rungume malam ba, don saboda jin daɗi. La ya'rifu shauqa illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha. Babu wanda ya san shauƙi in ba wanda ke jin su ba. Don haka ban san yadda zan iya fassara muku wannan shauƙin da na ji ba. Madama wannan shine yan uwantaka ta musulunci. Yan uwantaka ta musulunci ta hima yan uwantaka ta jini matuƙar dan Allah aka kullata. Tsarabar da na zo muku da ita shine muhbitatul a'mal. Tsaraba ce mai tsada wadda ya dace a ce idan na baku wannan tsarabar kun saka mini da sakayya irin wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Tsarabar ita ce muhbitatul a'mal, abubuwan da ke jawo lalacewar ayyuka. Akwai wani ƙauli na Ali radiyallahu anhu yake cewa al'ibratu bi qabulil amali la bil amali. Abin lura shine aikin ka ya karbu, ba wai kayi aikin ba. Ma'ana a koda yaushe mafi mahimmanci a wajen musulmi shine shin aikin da ya karbu ko bai karbu ba. Asara ce mai girma a ce ka sha wahala a nan duniya ta azumi, ka sha wahala a nan duniya ta sallah, ka Ka sha wahala ta qiyamul laili, ka sha wahala ta zuwa wa'azi, ka sha wahala ta kaza kaza, amma sai a zo a ranar tashin alkiyama wannan ya kasance haba'an mansura, ma'ana ya kasance ƙura, aikin ya kasance bai amfane ka ba. Idan muka ce muhbitatul a'mal, abubuwan da ke jawo lalacewar ayyuka, ba muna nuhin min haythul qabul ba, a'a, ba muna nuhin min haythu sihha ba, muna nuhin min haythu thawab. Domin kun san abubuwan da ke lalata ayyuka kala biyu ne. Akwai abun da yana iya lalata aikin bai ma ingantu ba, sai ka sake shi dole. Akwai abun da a'a, in kai aikin ya inganta amma sai dai ba za a baka lada ba ne, ko kuma kayi an baka ladar amma sai zo daga baya ladar a ƙwace ta a lalata ta. Wannan shine ma'anan maudu'in mu. Kenan a wannan maudu'in za mu zano wasu ayyuka ne wanda suke jawowar mutum ya samu lada amma daga baya ladar tashi ta lalace, ta ƙi amfaninsa a ranar tashi alkiyama. Daga cikin 'yan uwa masu girma, abubuwan da na zano wanda suke iya jawo lalacewar ayyuka, na farko shine ar-ridda, shine ridda. Me ma'anar ridda? Ridda a kalima guda shine barin musulunci. Riddar kuma kala-kala ce, kamar yadda al-Imam Ibn Taymiyyah ya bayaninsa a cikin As-Sarimul Battar. Na harko As-Sarimul Maslul ala Shatimin Nabi. Na harko akwai ar-riddatul mughallaza, akwai ar-riddatul mujarrada. Ridda mai sauƙi da ridda mai tsanani. Ridda mai tsanani ita ce kai tsaye ka ce ni na bar musulunci, na huta daga musulunci. Ridda mai sauƙi shine inkari ma huwa ma'lumun min ad-din bid-darura, shine kai inkarin wani abu na addini. Misali kawar mutum ya ce kai azumin nan ƙarya ce ma. An gane da kyau ko? Kun ga ba musuluncin gaba ɗaya ya ƙaryatar ba, me ya ƙaryata? Azumi ya ƙaryata. A lokacin Abubakar radiyallahu anhu, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu wasu da suka hana zakka, suka ce su ba za su ba da zakka ba tunda babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da ƙarshe Umar, Abubakar ya yi itibarin wannan akan cewa ridda ne, har ma ya yaƙe su don saboda wannan kin. Kenan man ankara ma'luman min ad-din bid-darurati faqad kafara, ka'ida ce a wajen malaman aqida. Abinda ake cewa al-ma'lum min ad-din bid-darura shine dukkanin abun da dole ne kowanne musulmi ya san sa. Kawar misali mutum ya ce kai shan giya ni ban yarda ba da cewa haramun ne, shan giya halal ne. Wannan kawai da zaka faɗi yana iya hudda ka daga cikin musulunci. Ashe ridda ba wai abu ba ne wanda sai da kyar mutum zai faɗa, a cikin sauƙi ma zaka iya faɗa a cikin wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati la yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifan. Mutum yakan iya faɗi wata kalima wadda shi a ganinsa ba komai bace, amma dalilin wannan kalimar ya faɗa a cikin wuta shekara 70,000, shekara 70. Kinan uwa masu girma, ridda abu ne mai faɗi sosai, yana jawo lalacewar ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda yayi ridda ya bar addini, yana musulunci ya huta daga musulunci, to wa'annan ayyukansa sun lalace. Yanzu ko da a ce shekara 70 kai kana addini, rana guda ka bar addini, wannan ayyukan naka gaba ɗaya sun lalace, ba za su amfane ka ba ina a ranar tashi alkiyama. To sai dai akwai ka'ida suke cewa hubutu amalil murtaddi mutawaqqifun ala mautihi ala ridda. Lalacewar ayyukan wanda ya ridda ya ta'allaka ne idan har ya mutu akan riddar. Misali mutum ne yana musulmi sai ya bar musulunci kwata-kwata, sai daga baya kuma ya komo a musuluncin, to duk ayyukan da ya wancan na farko za a bar masa shi. Don mi? Dan saboda bai mutu ba akan mi, bai mutu ba akan riddar. Kuma wannan an faɗe shi ne don saboda kwaɗaitar da mutum, domin akwai wanda zai bar musulunci, misali aka ce masa ai yanzu in ka komo musulunci shikenan duk wancan da kai banza ne, sai ce a to kenan kan ma in komo. A sai aka ce in ka komo za a mi, za a mayar maka da abunka. Kuma ridda asalinta daga Yahudawa ne, su suka fara koya ma mutane ridda. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar Wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Lokacin da manzon Allah ya zo, sallallahu alaihi wasallam, ya zo a Madina, Yahudawa suka ga mutane na ta shiga a cikin musulunci, sai suka yi tunanin wace hanya ce za su yi su sa mutane su raina wannan addinin. Sai suka ce to yanzu yanda za mu yi shine mu ce mun shiga musulunci da sahi da maraice sai mu ce mun gane addinin ƙarya ne, mu shiga musulunci yau gobe mu kahurce, sai zamanto abin kawan me, abin kamar wasa. Da suka ƙirƙira wannan, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Da suka fara wannan makircin a shiga musulunci kwana biyu sai a huta, sai manzon Allah ya sanya doka, yanzu duk wanda ya shiga musulunci to an in dai zai huta to ɗaya cikin biyu ne, ko ya zamna musuluncin ko kuma ami ko a sheƙa shi lahira. Sai manzon Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. To sai aka sa hukuncin duk wanda ya bar musulunci hukuncin sa shine me? Hukuncin sa shine kisa. Shi yasa a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wasu mutane da ake cewa uraniyin, sun zo wasu jama'a daga cikin su, a wata riwayar mutum tara suka musulunta. To lokacin da suka zo Madina sai yanayin Madina bai musu ba, suka kamu da rashin lahiya. Sai manzon Allah ya haɗa su da wani ɗaya daga cikin makiyaya musulmai mai kiwon raƙumma. Aka kai su ƙarshen gari aka ce to ku zamna na har ku samu lahiya, ku yi ta shan nonon raƙumi da hutsarinsa domin zai muku magani. Suka yi a wannan kwanakin suna shan wannan nonon, da suka samu lahiya sai suka hallaka wannan makiyayin. Bayan sun hallaka su suka kora dabbobin kuma suka tai da su. Labari ya isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da labari ya zo ma manzon Allah sai manzon Allah ya tura a kamo su. Da aka kamo su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya aka yi musu mummunan hukunci. Abu na farko da aka musu shine aka yi musu hannu ɗai ƙafa ɗai. Na biyu kuma aka ƙwanƙwale musu idanu. Na uku aka jefa su a cikin tsananin zahi, suna nema a shayar da su, aka ƙi shayar da su, haka sai da suka mutu. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu ila akhir al-aya. Malamai suka sun yi tattamna ba a cikin hukuncin da manzon Allah yayi, haddin da manzon Allah ya ba a taba samun mummunan haddi ba kamar wannan. Me yasa manzon Allah ya musu haka? Manzon Allah ya musu haka ne domin haka suka yi ma wanda suka kashe, suka yi mashi hannu ɗaya kafa ɗai, suka kwankwale mishi idanu, suka jefa shi a cikin rana har sai da ya mutu. An gane da kyau ko? Shi kuma a musulunci aljaza'u min jinsil amal ko? Jayyid, kama tadinu tudanu. A yanda kai haka za a yi maka. To musulunci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu wannan hukuncin. A al'amari na ridda akwai wata shubuha da Yahudawa da almustashriqun suke yadawa, suke cewa musulunci ayoyi da hadisai suna cin karo da juna. Alhali kuma malamai suke ce mana la ta'aruda fil nusus. Hadisai ko ayoyi da hadisai ba sa taɓa cin karo da juna ba. Allah ba zai taɓa cewa ayi abu kaza ba manzon Allah ya walwale wannan abu. Sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Sai dai kai ka kasa iya haɗa hadisan. Suka ce Allah ya ce a Alƙur'ani la ikraha fid din, babu mi, babu cilas a addini, ba a cilasta mutum a ce dole sai yayi addini. To kuma ga hadisin ku kuma manzon Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu. A zahiri akwai ta'arud ko babu ta'arud? Akwai cin karo ko ba cin karo? Babu cilasta a addini. Hadisi kuma ya ce mi, duk wanda ya canza addini a mi, a kashe shi. Wannan akwai wani bahasi da muka yi shi ma a bisa kan wannan matsalar a me yake da suna a jami'a. Bahasi ne aka ba mu wanda mun kawo dalilai diya wanda suke rosa wannan shubuhar. To a taƙaice yanda ake walwale shubuhar shine, na farko ayar ta ce la ikraha fid din, ma'ana ba a tilasta maka dole sai ka shiga mi, dole sai ka shiga musulunci. Amma in ka riga ka shiga fa to shikenan. Idan ba su yarda ba da wannan sai aka musu dalili na hankali. Shine hatta a yanzu a duniyance akwai abin da ake ce ma agent secret. An gane da kyau ko? 'Yan leƙen asiri in ji 'yan Deutsche Welle da 'yan jarida. Hatta a yanzu a duniyance idan aka kama ɗan leƙen asiri hukuncinsa shine kisa.
Hatta a wajen masu rajin kare haƙƙin ɗan adam wannan shine hukunci. To wanda ya musulunta ya ce yanzu zai kahurta, ya zama to kawan ɗan mi ɗan leken asiri. To shi yasa sai a mi sai a kawar da shi. Wai wannan dalili ne na hankali in bu sai daba da wancan dalilai na mi na nusus. A taƙaice ne uwa masu girma, daga cikin abin da yake lalata ayyuka shine barin ridda, barin musulunci. Kuma mun lura da cewa wannan barin musuluncin wai ba abu ba ne wanda sai da wahala, a'a, a cikin sauƙi kana iya ka bar musulunci. Yanzu wanda zai karyata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake sahihi ingantacce, ya san da wannan, muga ya yi ridda, ya bar musulunci, ya kahurta, sai ya koma ya ƙara tuba. Kina wannan shine. Kuma sannan har yanzu daga cikin hikimar musulunci, idan mutum ya bar musulunci ba wai kai tsaye ba ne za a kamo shi a kashe, a'a, yustatabu. Mafi yawancin malamai suke cewa za a nemi ya tuba kwana 3, in bai tuba a wannan lokacin za a kashe shi. A takaicen uwa, abu na farko shine ridda, barin musulunci. Abu na biyu shine at-ta'alli ala Allah. Daga cikin abubuwan da suke lalata ayyuka shine yi ma Allah shiga uku. Me ma'anan yi ma Allah shiga uku? Ya zo a hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ba da labarin wani mutum ne da ɗan uwansa. Shi ɗan uwan mutunan banza ne, shi kuma mutunan kirki ne. Sai ya kasance kullun yana ma mutunan banzan wa'azi, kullun yana mishi wa'azi, wane ka tuba, ka bar abin da kake yi, ka zamanto mutunan ƙwarai. Shi kuma wannan ba abin da yake ƙara masa, ba abin da wa'azi yake ƙara masa in ba ƙara me yake da suna lalaci ba, in ba ƙara laihuka ba. Wataran yayi masa wa'azi, yayi masa wa'azi, ran sai ya ɓace, sai ce wallahi la yaghfirullahu lak, kai na rantse da Allah ma Allah bai gafarta maka. Allah madaukakin sarki sai ce man zallazi yata'alla alayya alla aghfira li fulan, wane yake min shishigi akan cewa ba zan gafarta ma wane ba, qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalak, to na gafarta mishi kai kuma na lalata ayyukanka. Wannan hadisi me yake nuna muna? Ashe yana nuna muna baya dacewa ka yi wa mutum mummunan zato duk sabon Allah da ka gasa a kansa, ka yanke ka ce a wani ai dan wuta ne. Wannan shiga uku ne ga wa? Shiga uku ne ga Allah madaukakin sarki. Akwai kuma misalin hadisin mutumin da ya kashe mutum 70, mutum 100 ba ɗai, ya tambaya a nuna mishi ma'ilmanci, sai aka nuna mishi al'abid, wanda shi aikin shine yawan ibada. Kun san akwai bambanci tsakanin al'alim da al'abid, akwai bambanci. Shi wannan mai ilimi ne, shi kuma wannan shi kuma yawan ibada yake, yawan bauta yake yi. Aka nuna mishi shi, da aka zo sai ya gaya mishi ai na kashe mutum 70, hal in na tuba Allah zai gafarta mini? Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum 100 ba ɗaya kuma Allah ya gafarta maka? A shikenan, ai Allah ba zai gafarta maka ba, shikenan tsakaninka kai da tuba akwai shakamaki. Wannan lokacin mutumin sai ya me? Sai ya kashe shi, ya cika nawa? Ya cika 100. Malamai suka ce wannan shi ake ce ma da Hausa ƙaramin sani ko kumi. An gane da kyau ko? Ma'ana jahilci wanda zai jawo maka halaka shine ake ce ma rajulun yadri wala yadri annahu rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri. An gane ko? Bai sani ba kuma shi bai san bai sani ba. To irin wannan jahilci shi ake ce ma jahilun murakkab. To kun gani me ya kai sa ga wannan? Shine ya hudda tsammanin da cewa Allah zai iya gafarta ma wane kaza. Don haka yi ma Allah shishigi ka ce wane Allah ba zai gafarta masa ba, ko kuma wane ai dan wuta ne, wannan babban laifi ne, yana iya lalata ayyukanka. Misali wanda zai ce ma wani kahuri, ga wannan duka yana daga cikin abin da zai iya jawo lalacewar ayyukanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwansa kahuri, to dai cikin biyu ne. In tabbas haka ne kahurin ne shikenan, in kun ba kahurin ba ne to yanzu kai za ta komo akan ka, Allah zai lalata ayyukanka. Da haka mu kama bakin mu, mu yi ma mutane tsammani na alkhairi. Komi wa'azin da kake yi, ma alaika illa albalag, aikin ka shine kai ma mutane wa'azi, amma shiryuwar su wannan a hannun wa yake? A hannun Allah madaukakin sarki yake. Har yanzu idan muka lura labarin Annabi Nuh alaihi salatu wasalam da ɗansa Annabi Nuh, ka fa annabi.
Amma yana da ɗa wanda ya kahurce, babu irin wa'azin da bai masa bai musulunta ba. Amma kuma ma'aifin har yanzu bai hudda tsammanin cewa zai mi ba, zai musulunta, har sai da ya kai ga bakin mutuwa, gadar mutuwa. Duk da haka nan yana tsammanin ɗansa ya mi, ɗansa ya tuba. Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, zo ka shiga tare da musulunta, ka shiga tare da mu, ka kasance tare da kahurai. Kenan duk abin da kaga mutum yana yi a duniya, kada ka hudda masa tsammani, kai mishi wa'azi, kai mishi addu'a Allah ya shiryar da shi. Domin kai kin ma da kake akan hanyar ƙwarai baka san mi ba, baka san ƙarshen ka ba, baka san ƙarshen ka ba. Allah ya muna rahama. Abu na gaban uwa daga cikin abubuwan da yake jawo lalacewar ayyukan mutum shine raf'u sauti fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ɗaukaka sauti akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda ku imani, kada ku ɗaukaka sautin ku akan sautin annabi. Dalilin sabkar wannan ayar, wata rana ana zamne ne tsakanin ana zamne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fada, sai ga wani ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Aqra bin Habis. Da Aqra ya zo a cikin jama'arsa suka musulunta, sai manzon Allah, sai Umar ya ce ya manzon Allah, a ɗora musu Aqra ya zamanto shine shugabansu. Sai Umar ya ce a'a, ni ina ganin ba Aqra ya dace ba. A wannan lokacin sai suka fara sayun mai suna sayun zance. Umar ya faɗi, Abubakar ya faɗi, an samu ɗan saɓani a tsakaninsu na fahimta. Ga manzon Allah zamne a lokacin, sai Allah ya sabkar da wannan ayar. Abinda ayar take nuhi abubuwa guda biyu ne, zahirinta da batininta, majaskinta da haƙiƙakinta. Kada ka ɗaukaka sautinka akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa yana zamne. In za ka yi magana kada ka ɗaukaka sautinka, ka sauƙaƙar da murya ƙasa-ƙasa, domin alama ce ta mi, ta ladabi. Abu na biyu kuma shine kada ka yi abu saɓanin yadda manzon Allah ya karantar. An gane da kyau ko? Duka wannan ayar tana shiga a cikin wannan. Shi yasa lokacin da wannan ayar ta sabka, akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce ma Thabit bin Qais. Ya kasance shi kuma mutum ne mai babbar murya. Da wannan ayar ta sabka sai ya bar zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana biyu manzon Allah bai gansa bai ce lahiya, kwana biyu bani ganin Thabit. Sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ce manzon Allah, zan je in nemo maka shi. Sai ya zo gidansa ya isko sa. Ya isko sai ce lahiya, baka zuwa me yake da suna majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya washe da kuka ya ce ina tsoron ayyuka na su lalace, domin Allah a can ya ce an tahbata a'malukum, in kuka yi haka ayyukan ku za su lalace. To ina tsoron in kasance yan wuta in na zo gaban manzon Allah, domin ni muryata sama sama take, in na yi magana dole ne za ta hita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce je ka gaya mishi akhbirhu bi annahu min ahli aljanna, ba shi labarin cewa shi daga cikin 'yan aljanna ne, kun babu lahi ya zo, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka Allah ya halicce shi da murya mai ƙwari sosai. To kenan dole haka zai kasancewa, Allah bai ɗora wa mutum sai abin da yake yana iyawa. Sannan lokacin ya fara zakuwa a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin wannan ayar ne malamai suka yi istinbati, musamman al-Imam Ibn al-Arabi, ba Ibn Arabi ba, Ibn al-Arabi, Ibn Arabi wancan dan wahdatul wujud, Ibn al-Arabi yake cewa wannan ayar tana nuna ka zo a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗaga muryarka baya halatta, dalilin wannan ayar. Domin a cikin masallacin kabarin wake da kwai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana nan ne. Shi yasa Umar a lokacin sa a cikin masallacin manzon Allah in yana zamne jo su mutane suna hira suna ɗaga muryarsu, to sai ya game musu jini da haƙora. Shine wataran yana zamne sai wasu su biyu suna ɗaga muryarsu, sai ke a kirawo su, suna zuwa sai ce ku ‘yan ina ne? Suka ce ‘yan Ta'if ne. Sai ce aha, inda ku ‘yan Madina ne la'auja'tu kuma da na kare muku wuya. Kun san su Umar ba su wasa. Har yanzu suke cewa Daga cikin abin da za a istinbati a cikin wannan ayar shine idan ana karatu wanda karatun ya kumshi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga cikin abin da wannan ayar take nuna mana baya dacewa ka ɗaga muryarka. Domin lokacin da ake gayin hadisi kamar waye ke magana, maganar manzon Allah ce ake faɗi. Kenan shi yasa baya halatta ka ɗaga murya lokacin da ake karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ladabi kenan na majalisi. Idan aka ce kuma Qur'ani ne ake karanta, wannan hani ma zai tsananta. To hatta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ana karatu, daga cikin ladabi ka saurara, ka yi shiru. Magana da za ka yi kana ɗaga muryarka, to kana jawo rushewar ladarka ne, kana jawo rushewar ayyukanka ne. Kenan ɗaga murya akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaban uwa daga cikin abubuwan da suke jawo lalacewar ayyuka shine az-zulm, shine zalunci. A hadisi wanda zai nuna mana haka, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne fallasashe dan asara? Suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Matsiyaci a cikin mu shine wanda baya da komai, ko kuma wanda yake dan kasuwa sai ya asara, yanzu baya da komai, shine asararre a cikin mu. Sai manzon Allah ya ce al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi hasanatin bi salatin wa siyamin wa zakatin. Matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama da ayyuka na alkhairi, sallah mai kyau, azumi mai kyau, ga zakka mai kyau. Sai manzo Allah ce sai dai kash, wa ya'ti wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa shatama hadha. Sai dai lokacin da ya zo ya zalunci wannan, ya ci kuɗin wannan, ya zagi wannan, ya bugi wannan, dukkan shi wannan menene? Zalunci ne ko? Kenan lokacin da ya zo ya yi zalunci, ya zalunci mutane da yawa, fayu'ta hada min hasanati wa hada min hasanati, sai a ɗauko ladarsa a zuba ma wancan, a ɗauko ladarsa a biya wancan, a ɗauko ladarsa a biya wancan. Idan ladar tasa ta ƙare a lokacin kuma sai a ɗauko zunubin nasu a dala mishi, da ƙarshe a ɗauke sa a jewa shi a ina? A jewa shi a cikin wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisin akwai ban tsoro sosai a cikinsa. Shi yasa daga cikin mafi girma abin da na yi tasiri shi a cikin wannan hadisin shine akwai wani zalunci da in kai ba za ka iya mayar da shi ba, ko ba haka ba? Ko duk zaluncin da kai ka iya mayar da shi? Ba za ka iya mayar da shi ba. To menene mahuta? Tunda dai ka san a cikin lada ne za a biya, mahuta shine ka dage akan mi? Akan yawan bauta, akan yawan ibada. Wannan shine mahuta. Tunda dai a cikin ladar ka za a biya ko, to kai ƙoƙari ka yi ibada mai yawa wadda za ta sa ko an rage daga cikin ladar ka an biya, zai maka sauran abun da watakila zai kika a ina? Zai kika aljanna. Ashe wannan zai nuna mana aikin alkhairi baya me? Baya yawa. Aikin alkhairi baya yawa. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke kwadayi na yawan aikin alkhairi. Za su zo hatta a gabar mutuwa, amma suna ganin aikin da suka yi baya me? Baya isar su. Don haka duk ibadar da kake, kada ka taba ganin ibadar ka ta yi yawa, a'a, domin baka san adadin mutanen da ka zalunta ba. Wannan shine kenan. Allah ka ba mu ikon dagewa akan yawan yawan ibada. Na gaban uwa shine zunubul khalawat. Daga cikin abubuwan da suke jawo roshewar ayyuka shine zunubin ɓoye. Me ake ce ma zunubul khalawat? Shine faɗin Sahnun yake cewa iyaka an takuna aduwan lishaitani fil alaniya wa sadiqan lahu fis sirri. Yace ina maka jan kunnuwa, kada ka kasance maƙiyin shaiɗan a gaban mutane a zahiri, amma kuma masoyin shaiɗan lokacin da babu mai ganinka. An gane ma'anar wannan? Abin da yake nufi shine in gaban mutane ne, cikin mutane baka sabo, sai a ce ma kawa na ai mutunan ƙwarai ne, amma da ya shige cikin ɗaki ya kunna salula, babu abin da baya kallo, babu abin da baya saurare. In ya ga babu kowa ya kama ya ɗauki kayan wani. Wannan shine ma'anan zunubul khalawat.
Kana nuna wa mutane kai mutumin kirki ne, amma in ka ɓoye babu mai ganinka za ka yi abin da kake yi. Shine ma'anan yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Suna ɓoye ma mutane, ba su so in mutane na ganin su su yi laihi, amma babu ruwansu da cewa Allah yana ganin su da suna yin wannan laihin. Wannan rishin kumiya ne. Kenan kana kumiyar mutane amma baka kumiyar wa? Baka kumiyar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine ma'anar zunubul khalawat. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'arifanna aqwaman min ummati ya'tina yawmal qiyamati bihasanatin amthali jibali Tihama. Yace zan san wasu mutane daga cikin al'ummata da za su zo a ranar tashin alkiyama da ayyukan alkhairi wanda sun kai girman dutsen Tihama, wani babban dutse ne, ma'ana sun zo da lada mai ɗimbin yawa. An gane da kyau ko? Fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura. Sai Allah ya sanya wannan ladar ta kasance ƙura abin shekewa, ma'ana ladar gaba ɗaya sai Allah ya roshe ta, ta zamanto banza bayan ayyukan da suka yi na alkhairi. Sai Thauban marawacin hadisin ya ce, ya Rasulullah, sifhum lana, jallihim lana alla nakuna minhum. Ka siffanta mana su, ka bayyana mana su dan kada mu kasance daga cikin su. Ai tabbas kuma kuna so a bayyana muku ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce masa, hum qaumun idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. Su ne mutanen da in suka keɓance kowa baya ganin su, to suna iya su yi haramkin su, amma a gaban mutane suna tsoron su yi. Wannan shine kenan zunubul khalawat. Kun gani, rishin kumiyar Allah zai jawo duk ibadar da kai Allah ya rusa ta, don saboda baka ji kumiyar Allah ba a lokacin da kake kai kadai. Me ya kai yawan wanda suke wannan aikin? Akwai kissoshi guda biyu wanda za su nuna mana munin zunubul khalawat. Na farko, na saurari wani makta na Khalidun Rashid hafizahullahu ta'ala, yake ba da labarin wani bawan Allah da yake a mutum ne mai ilimi, mai karatu, kuma gashi da yawan ibada. An gane da kyau ko? To yanzu sai karkacewa ta kama sa, ya shiga shaye-shaye da bin mata. Yana wannan yanayin sai Allah ya jarabce sa da rashin lahiya. Da ya kamu da rashin lahiya sai ya tuba, ya koma ma Allah, yana ta ya Allah ka bani lahiya, ya Allah har in ka bani lahiya ba zan ƙara yin wannan laihin da nake yi ba. A wannan lokacin sai ce a kawo mishi Ƙur'ani, aka kawo mishi Ƙur'ani, sai ya buɗe Ƙur'ani ya karanta, ce ya Allah, don wannan alƙur'anin naka ka bani lahiya ya Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'arsa ya bashi lahiya. Da ya samu lahiya yanzu kuma sai ya koma abin da yake amma da ɓoye. Zai zo a masallaci ai sallah tare da shi da komi aikin alkhairi, amma da dare gidan giya yake zuwa, da mata yake kwana. Haka kuma Allah ya ƙara jarabtarsa da wani rashin lahiya, ya yi irin abin da ya yi har sai da ya wannan sau uku. To a na ukun da ya kamu da wannan rashin lahiyar, ya ɗauko alkur'ani ya ce a ka masa alkur'ani, aka ka masa alkur'ani, ya ce a hudda sa waje, aka hudda shi waje a cikin hilin gida. Yana buɗe alkur'anin, ko da ya buɗe sai bai ga rubutun komai ba, baya ganin rubutu na rubutun alkur'ani. Allah ya haramta masa me? Ya haramta masa ganin alkur'ani. Yana nan cikin rashin lahiyar nan sai hoshe da kuka. Sai ga malamin da yake ba da labarin wannan kin sai isko sai ganinsa. Da zai tahiya sai ce wani ni ga wani abin mamaki. Ya ce na buɗe alkur'ani amma ba na ganin rubutu. Ya ce ina ƙur'ani yake? Ya ce ba ni in gani. Ya buɗe, ya ce a ga rubutu nan. Ya ce to ni ba ni ganin shi. Ya ce to tabbas akwai wani laihi da kama Allah da ya haramta maka ganin me? Ganin alkur'ani. Ya ce ba ni labarinka. Sai kwashe labarin shi ya bashi. Ya ce to tabbas wannan yana nuna kai ƙohar tubanka ta me? Ta zo ƙarshe. Domin wani lokaci ne Allah zai ɗauke haruffan ƙur'ani?
Ƙarshen duniya ko lokacin da tuba ko mutum ya tuba bai karbuwa, to shi lokacin shi ya zo. A wannan lokacin wannan mutumin ya tashi yana sallallami, wannan malamin yana kai bakin ƙofa sai aka ce masa ai wannan mutumin ya mutu. Me ya ja masa da wannan har Allah ya hushi da shi? Zunubul khalawat, shine zunubin ɓoye, laihukan ɓoye. Har yanzu kuma shi ma labarin wani bawan Allah ne ya haɗu da wani a wajen Ka'aba yana ta addu'a, Allahumma amitni musliman, ya Allah ka kashe ni musulmi. Ba abin da yake faɗi a cikin addu'arsa, yana kewaye Ka'aba. Sai mutumin ya mamaki ce, kaiwa ne na ji a cikin addu'arka ba abin da kake roƙo sai dai Allah ya kashe ka kana musulmi. Ce me yasa baka roƙon Allah ya baka aljanna, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza? Yace abin da yasa, ya ce ina da ƴan uwa guda biyu. Yace na farko babban yayanmu, ya ce ladani ne masallaci. Yace lokacin da ya zo mutuwa, abin da ya faɗi ya ce shi ya mutu a matsayin kahuri. Yace kuma yayan shi na biyu shi ma lokacin da ya zo mutuwa, shi ma duka lada ne, da yayan ya rasu shi ya ɗauki mai suna wurinsa na limanci. Ya ce shi ma ya mutu a matsayin kahuri ba musulmi ba. Ya ce kuma asali halin nasu ladanni ne, kowa na musu shaida a zahiri da mutanen kirki ne, amma a ɓoye ba irin fasadin da ba su yi. Ya ce to shi ma shi ne yake tsoron wancan abin da ya kama 'yan uwansa ya me ya kama sa. Shi yasa yake wannan addu'ar Allah ya ɗauke sa a matsayin me, a matsayin musulmi. Da haka ‘yan uwa mu nisanci laihukan ɓoye. Da yawa daga cikin muna wannan. In dai kana ganin mutane ba ka iya yin laihi kaza, amma da za ka ɓoye za ka iya yin sa. Shi ne wani malami ke cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Idan ka samu kanka a kai kadai babu mai ganinka, kada ka ce ba mai ganina, ka tuna da cewa wa yana ganina? Allah yana ganina. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kenan yanbaghi an nastahdira muraqabata Allah Tabaraka wa ta'ala. A koda yaushe muke mutuna in ba mai ganin mu wa yana ganin mu? Allah yana ganin mu, kuma yakan iya ɗauke mu a kowanne lokaci. Wannan shi ake ce masu khatima, mummunan ƙarshe. Allah karɓa mu da mummunan ƙarshe. ‘Yan uwa masu girma, min muhbitatil a'mal, daga cikin abubuwan da suke iya jawo lalacewar aiki shine ar-riya. Riya, la hawla wala quwwata illa billah. Ya zo a hadisi, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isko sahabbai suna zancen, suna hirar Dajjal. Sai ya ce, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Shin kuna so in gaya muku abin da na hiji muku tsoro hiyama da Dajjal? Ka ji Dajjal kin da manzon Allah ya ce ma min nabiyin illa hazzara ummatahu Dajjal. Babu wani annabi face ya sha kunnuwan al'ummarsa daga Dajjal. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya muku abin da na hiji muku tsoro ma hiye da Dajjal. Suka ce bala ya rasulullah, eh ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce musu ashirkul khafi, boyayye shirka. Me ɓoye shirka? Manzo Allah ya ce shine mutun ya tashi da niyyar ibada yana sallah dan Allah, amma dan ya ji shigowar wani sai ya gyara ibadar tasa dan saboda kada a ce bai iya ba. An gane da kyau ko? Wannan shine riya. Mahita a cikin wannan shine duk abin da zaka yi kai danwa, kai dan Allah. Kuma riya ba wai sai yi kawai ba, hatta bari ka bari dan Allah. In za ka yi ka yi danwa, ka yi dan Allah. In za ka bari ka bari danwa, ka bari dan Allah. Domin yana daga cikin riya ka ce a'a kan in yi wanga abun a ce riya ce nake yi. To in ka bar wannan abun dan kada a ce riya kake, ita ma mice ce kai, ita ma riya kai. Shine Fudail bin Iyad yake cewa fi'lul ibadati li ajli an-nasi riya'un wa tarkuha min ajlihim, tarakul fi'lul amali ko fi'lul ibadati li ajli an-nasi shirkun wa tarkul amali min ajli an-nasi riya'un. Yace kai wani abu dan mutane su yaba Ko dan ka samu wata daudar duniya, ya ce wannan shi shirka ma ne. Ya ce kuma ka bari dan kada a ce riya kake, to kayi riya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wa man dhalladhi yanju minan nasi salima walau ghaba anhum baina hafatay nasrin. Duk yanda kai sai mutane sun ce ba dan Allah kai ba. Da haka to dan me yasa zaka bari? Dan saboda me? Dan saboda tsoron kada a ce ba dan Allah kai ba. Wannan shine kenan. Duk abin da zaka yi, kai dan wa? Kai dan Allah. Riya, al-Imam Ibn Abbas yake cewa riya tana ɓoyewa hiye da yanda tururuwa in ta yi tahiya akan dutse cikin tsananin duhu ba za a ga sawunta ba, to haka ne take ɓoyewa. Shi yasa daga cikin hanyar da shaiɗan zai bi ya ɓadda mutum shine ya sanya shi ya yi riya, musamman a ƙarshen rayuwarsa. Ya zo a tarihin al'imamu Ahmad bin Hanbal, lokacin da ya zo rasuwa sai shaiɗan ya zo yana ce masa, a Ahmad ɗan Hanbal, har za ka tahiya ban samu rabona tare da kai ba. An gane da kyau ko? Sai yana cewa la ba'ad, la ba'ad. Yana cikin rashin lahiya ne. Bayan ya hulhudu sai ɗansa ya ce masa, mahaifina lahiya na ji kana cewa a'a har yanzu, a'a har yanzu. Ya ce ai shaiɗan ne ya zo mini yana cewa ai har zan tahiya bai samu rabo nai a cikin ayyukana ba. Abin da yake so shine in ce wane kai. An gane da kyau ko? In na ce wane kai, na yi alfahari na mi, na yaba kaina, na yi riya. To shi yasa na ce mishi a'a har yanzu dai sai na ga na mutu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yan uwa masu girma, riya al'amari ne mai faɗi wanda yana buƙatar maudu'i ma mai zaman kansa. Akwai addu'ar da nake yawan yi kuma ina shawarta ku da yawan yinta, kuma ta hito ne daga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabbai ne ya tambayi manzon Allah, watar mutum yakan so yayi wata ibada sai a cikin zuciyar shi ji kamar in yayi dan mutane ne zai yi. Sai manzon Allah ce kada ka hwasa. Idan ka ji wannan ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ushriku bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka bima la a'lam. Ita ake ce ma du'a'ul khawf min al-wuqu'i fi riya, addu'ar tsoron fadawa a cikin riya. Allah ka kare mu. Ƴan uwa masu girma, daga cikin abin da suke jawo lalacewar ayyuka shine al-bid'a, shine bid'a. Wannan maudu'i ne wanda mun yi bayanin sa mai faɗi a me da suna a Taisawa da muka yi, me da suna a muhadara akan asbabu fasadil aqida, abubuwan da suke jawo lalacewar aqida. A taƙaice bid'a shine kyarkyara wani abu a cikin addini, ka aiwatar da abun da Allah bai ce kai ba, amma kun ji aka ce a cikin me? A cikin addini. Yana ɗaya daga cikin aqwalikin al-Imam Thauri rahimahullahu ta'ala yake cewa al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah, fa inna al-ma'siyata yutabu minha wal ba'diyatu wal bid'atu la yutabu minha. Yace shedan yahi son kai bid'a fiye da kai sabon Allah. Ce dan saboda sabon Allah lokacin da kake sa kai ka san meye kake yi, laihi ne kake, domin takan iya ka tuba. Ita kuma bid'a lokacin da kake ta me kake tsammani? Ibada ce kake, kun baka ma tsoron kowa ya ga kana yi, dan haka ba a ma ka maka zancen tuba akai. Wannan shine, domin wanda yake bid'a yana wahala ya barta, amma wanda yake sabon Allah fa shi kanshi ya san laihi ne yake yi. Na gaban uwa shine almannu. Me almannu? Shine ta'addudun ni'mati 'ala al-ghair, shine kai ma mutum wani abu na amfani ka zo kana gaya mishi wannan kwaɗe, in ji Hausawa, ko kuma gori. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku wanda ku imani, kada ku ɓata sadakarku da alman, shine ma'anan gori. Inda ban baka kaza ba, inda ban yi maka kaza ba, ai da auren nan naka sai kayi kumya, ai ni ne maka kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin shi yasa malamai suke cewa babu hasararre kawar mai gori. Suka ce na farko ya ba da abun ya yi asararsa, ya yi gori ya yi asarar me? Ya yi asarar lada, kuma sannan za a ƙara mishi ma da zunubi. Wannan shine kenan asarar gori.
Ashe duk abin da kai ma mutum na ni'ima, kada ka zo kai mishi hwaɗe. In kai haka to kayi asara, ka lalata ladarka. Domin shi almannu min sifatillah, daga cikin siffofin Allah ne almannu, gori. Shi yasa daga cikin sunayensa almannan, mai gori. Allah ne yake da abun da zai, Allah ne yake da abun hwaɗe, shi da yake mun ni'ima gaba ɗaya. Domin lokacin da ka ba wancan abu kaza, wa ya baka abun da ka bashi? Allah ya ba. In akwai wanda ya dace ya gori, Allah ne ya dace ya gori, ba wani ba, mahaluki ba. Duk wanda ka ba wani wani abu, to asali Allah ne ya cilasta ka kame ka bashi, ba kai ka bashi ba. Shine wani me yake da suna, wani yaro a me yake da suna da yake maraya, baya da kowa, sai ya zo a masallaci ya zama aikinsa shine sharan masallaci da kula da masallaci. Wataran yana zamna yana jin yunwa, sai ga wani mai kuɗi daga cikin masu kuɗin gari sai ya zo ya ɗauki kuɗi ya basa. Sai ce masa, nan kake kai kaɗai, wurin wa kake? Ya ce a'a, a ƙarƙashin kulawar Allah nake. Ya ce to ina so in kai ka gidana ka zamna, ka bar kwana masallaci. Shi ce a'a, shi ya yi son ya zamna a nan. Sai ce to amshi wanga kuɗin, duk lokacin da kai wata buƙata ka je ka gaya mini, zan biya maka buƙatan nan. Sai ce a'a, wanda ya turo ka yanzu ka kawo mini kuɗin, gobe in ne buƙata shi zai turo ka ka kara kawo mini. Wannan shine menene? Shine tawakkali, shine tauhidi. Kenan in uwa masu girma, muhallin shahid dai, duk abin da ka ba wani to ka san Allah ne yasa ka bashi, kidan baka da ma abin yi masa gori. Wannan shine kenan. Abu na gaba, min muhbitatil a'mali tarku salatul asr, shine barin sallar la'asar. Barin sallar la'asar, barin sallar la'asar ba wai ana nuhin barin ta ba kulliyan, a'a, rishin kula da ita a cikin lokacinta. Sallar la'asar tana daga cikin salloli mafifita. Ba wai masu ke cewa a cikin salloli babu sallar da ta yi sallar la'asar, domin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kula da salloli, musamman wace sallah? Sallah ta tsakiya. Mafi yawancin malamai sun ce akan cewa sallah ta tsakiya ita ce sallar la'asar. Akwai malaman da suke ganin ita ce sallah ta asuba. To amma magana mafi inganci take sallar la'asar. Dan me yasa? Dan mafi yawanci lokacin ake kwanan kwanan rana, kailula, musamman yan bariki masu zuwa wajen aiki ko kuma yan boko samari, an sabko daga lakwal, an kwanta, an gaji, ana sallar la'asar, sai a ce a ba za a tashi ba sai lokacin da aka tashi a yi wannan sallar. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka salatal asri faqad habita amalu. Duk wanda ya bar sallar la'asar baya kula da ita, to ayyukansa sun lalace. A wani hadisi yake cewa man taraka salatal fajri faka'annama wutira ahluhu wa maluhu. Duk wanda ya bar sallar la'asar guda ɗai, to kamar ya yi asaran dukiyarsa ne da iyalinsa. Ma'ana wannan dai na mana mahimmancin sallah ta me? Mahimmancin sallah ta la'asar. Duk abin da muke, kada mu bari mu yi wasa da ita, domin yana jawo lalacewar wasu ayyukan, yana jawo lalacewar sauran sallolin ma. Abu na gaba, in uwa, daga cikin abin da suke jawo lalacewar ayyuka shine algiba, gigara. An gane da kyau ko? Shine gigara. Me gigara? Shine cin naman mutane. Cin naman mutane, haka Allah ya fassara shi. Faɗin cin naman mutane, Allah da kansa ne ya faɗi wannan. Wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita. Kun gani? Cin naman mutane, Allah ya faɗi wannan da cin naman mutane. Idan kana gigarar mutum, kaman kana cin naman dan uwansa ne. Shi yasa Imam Shafi yana da wani waƙin da yake birge ni, yake cewa walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace munin mutane ya kai kura da kanta ba ta cin naman yar uwarta kura, amma mu kun muna cin naman yan uwanmu ido da ido, kiri da muzu. Me yake nufi shine gigararsa da zaka zo kai. So da ina faɗin mutane wadda sun aza gigara shine Ka faɗi aibin mutum baya na, a'a, ko yana nan ka faɗi aibinsa kayi me? Kayi gigararsa. Shine manzo Allah ce dhikruka akhaka bima yakra, shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake kyama. Wannan yana daga cikin gigara. Ko da mutum yana zamne kake faɗin muninsa, tunda akwai so da yawa in wani aka ce kai wannan kana hau gigarar wannan, sai ce kai ni ko yana nan ina iya faɗin wannan. Shi me nuhin sa kenan ba gigar bace, a gigara ce kai, ko da yana nan gigara ce kai. Wannan shi ma Hausa ke ce ma cin fuska. An gane ko? Yakan ma iya yi gigarar muni, domin wannan kaman gigara ce tare da kaskantarwa, kana nuna shi ba kowa ba ne, ko gabansa zaka iya faɗi. Amma mai yiwuwa in ka faɗi a bayansa da dama dama kana ɗan jin me? Kana ɗan jin tsoronsa. Shine al-Imam Ibn Mubarak yana da wani ƙauli wanda yake nuna muna hatsarin gigara. Yake cewa law kuntu mughtaban ahadan minan nasi laghtabtu walidayya. Da a ce zan yi gigara, to da ba wanda zan yi gigara in ba iyayena ba. Yace li annahum ahaqqun nasi bi hasanati, domin su suka yi cancanta da in ba su ladata. Me yake nihi? Da in kai gigarar mutum a cikin ladar ka za a ɗoka ami a biya sa haƙƙin da ka ci na gigararsa da kai. To ya ce da a ce zan yi gigarar wani, wa zan gigara? Iyayena, dan su amfana da mi? Da ladata. Bayan Allah ya ce a ranar tashin alkiyama babu wanda zai ɗauki ladar sai ma wani kyauta. To amma za ka ma maƙiyinka kyautar me? Kyautar ladarka ta hanyar mi? Ta hanyar gigararsa da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu mazlamatun li akhihi min irdin aw shay'in falyatahallalhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Duk wanda ya san ya ci haƙƙin wani mutum na mutuncinsa, kun ga nan manzo Allah sai fara da mutunci, domin ita gigara mecece? Cin mutunci ne. Duk wanda ya ci haƙƙin wani na mutuncinsa ko na wani abu, to tun yanzu ya nemi ya yahe masa fa kamin ya kasance ranar da babu sefa, babu me ake ce mata, naira. Domin ina magana da ƙasar Hausa, babu sefa babu naira. A ranar da mi za a biya? Da lada za a ɗoka a biya. To a nan ne za mu kaga wata matsala. Idan kai gigaran mutum, to dole ne kankarar zunubin sai ka je ka gaya masa wane na yi gigararka, da Allah ka yahe mini. Wannan ne kawai zunubin zai kankarewa ko ƙaƙa. An gane da kyau ko? Wasu malamai sun rabe gida biyu. Wasu malamai suka ce dole ne sai ka je ka gaya masa, in ya ce ya yahe maka sannan zunubin ya me? Sannan zunubin ya karkare. An gane da kyau ko? Wasu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake so kai shine inda kai aibanta shin nan ka zo ka faɗe shi da mi? Da alkhairi, ka karyata kanka ce ran nan na faɗa muku wane kaza ne, ƙarya ce nake yi, ko kuma a'a, abin nan da na faɗa muku akan wane bai dace in faɗe sa ba, sai ka yabe sa da alkhairi, hasali ma ga abin da na san shi da shi na alkhairi kaza da kaza. An gane da kyau ko? To amma magana mafi inganci wadda ita ke dalili shine faɗin manzon Allah ya ce falyatahallalhu minhu al-yawma, tun yanzu ya nemi ya yahi masa. Kenan sai ka je ka nemi ya yahi maka. To da Allah duk wanda kai gigarar sa ka iya zuwa ka ce ka roƙe sa yahi maka, kana iya wannan? Akwai gigarar da in kai ina ji sai ka kuma cewa ma a jeho maka dutse daga sama da ka faɗi wannan gigarar. To mahuta a nan shine in dai ka san kayi gigarar mutane kuma ba ka iya roƙon su yahe maka, kuma ka san da dole sai ka biya su a wace rana, a ranar tashin alkiyama, sai malamai suka ce shine ka yi mishi aikin alkhairi, ka ta neman mishi gafara, ko ka yi sadaka ka ce wannan sadakar Allah ya kai lada wajen wani da ne gigararsa. To wannan yakan iya ya kalubalanci mi? Ya kalubalanci wannan laihin da kai, domin alhasanatu ko as-sayyi'atu tuqabilu alhasana, domin ita mummuna aiki yana mi? Yana fuskantar kyaukyawan aiki. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, in kai mummunan aiki to kai ƙoƙari kai mi? Kai kyaukyawan aiki, shi wannan kyaukyawan aikin zai mi? Zai goge wancan.
Akwai lokacin da gigara take halatta a cikin abubuwa guda shidda. An gane da kyau ko? Al'imamu Ibn Hajar ya haɗa su a cikin wani baiti guda biyu, yake cewa: Azzammu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa muhadhdhirin wa mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wa limuzhirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi idalati munkari. Yace abubuwa guda shidda babu gigara a ciki. Na farko, wanda aka zalunta. Wane ya danhware ka, sai ka zo kana faɗin, ai wane ya danhware ne, ai wane ɗan danhwara ne. Aibi ne ka faɗi ko ba aibi ba? Dan me yasa ka faɗi? Dan ya me? Dan ya zalunce ka, shine mutazallimin. An zalunce ka ne kana faɗin zaluncin da aka maka. Sai ya ce wa mu'arrifin, da mai ba da, mai kamanta wani abu. An zo an tambaye ka, kai da Allah baka ga Amadu ba? Ce to Amadu biyu ne, Adamu, Amadu dan gajere ko Amadu me yake da suna ƙato. Dan gajere da ƙato siffa ce ta me? Ta aibi mafi yawancin lokuta ko? To kaga wannan aiban tashin da kai, me niyyarka? Dan dariya ne, dan aiban tashi, ko dan a gane ne? Dan a gane shine ma'anan wa mu'arrifin. Ka faɗi ne dan ka me? Dan ka nuna mutumin ga yanda yake. An gane da kyau ko? Jayyid. Wa mu'arrifin wa muhaddirin, ko kuma mai faɗin aibin wani dan ya ja kunnuwan shi daga wani. Ku yi hankali da wani in kuka zamna fa, domin me yake da suna yana sata sallon nan kenan, in kun gan shi kowa ya kama sallar shi. Ko kuma ku yi hankali da wani domin magigarci ne, kun iya magana ya je ya ɗauke ta ya kai wajen wane. An gane ko? Ka faɗi ne dan me? Dan ka ja mutane kunnuwa a kan shi. To wannan gigar suka ce babu lahi a cikinta. An gane da kyau ko? Na gaba, mustaftin, mai neman fatawa. Wane ya maka wani abu na muni, sai ka zo kana gaya ma malam abu kaza da wane ya mini.